Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘Yar zaman ɗaki, kashi na uku, na marubuciya Amira Adam. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Khalid bai zaci lamarin haka yake ba, don haka ya kai duka da gwiwar hannunsa a daidai wajen da yake jin alamar ana kartarsa da yatsun kaji. Yana kai dukan ya ji siririyar murya ta sake cewa, "Haba mijin kaza, kar ka bari mu yi haka da kai." Hantar cikin Khalid ba ƙaramin kaɗawa ta yi ba. Da farko ya ɗauka idan ya kutuntumawa mai magana ashar za su da daidai. Yana tsaka da tunanin ya ji an dafa kafaɗarsa ana cewa, "Mijina baya gardama. Amma kai kana so kai mun gardama, kai ma kar ka mun haka mijina, dan idan ka mun gardama gundule ka zan yi." Khalid ko saurara bai gama yi ba ya zuba uwar ƙara yana ƙoƙarin jan ƙofa, amma ya ƙi buɗuwa. Ganin ba shi da mafita ya sa ya fara ƙwallawa Zara kira, don yadda ya ji ana shafa a ƙeyarsa abin ba ƙaramin tsorata shi ya yi ba. Zara ba ƙaramin tsorata ta yi ba, don haka ta koma can ƙuryar gado ta duƙunƙune kanta a ciki. Tana nan zaune ta ji ƙarar dira abu a kan gado. A hankali ta zaro kanta don ganin abin da ya faɗo saboda ilahirin jikinta rawa yake. Ta gama tsorata har ta ayyana gari na wayewa za ta koma gidansu, idan ya so sai dai Khalid ya nemar mata wani gidan. Zara na ɗago kai ta ci karo da ƙatuwar soyayyar cinyar kaza tana murginawa tana faɗin, "Sai ni ƙanin kaza wato zakara. Yayata za ta sha amarci da mijinta Khalid, ni ma ga tawa amaryar tana jira na. Amma ni dai ki gafarce ni, ɗan ƙuna baƙin wake ne. Na amaran mata nake bi na kai wa farmaki." Zara ta waro ido don ko a mafarki bata taɓa tozali da abin da ta gani ba. Tana nan zaune ta ji Khalid ya ƙwala ihu yana kiran sunanta. Zara na jin haka ta fasa ihu cikin tashin hankali tana cewa, "Khalid, dan Allah ka fito, kaga kaza tana magana, wallahi gidan nan aljanu sun yawa a ciki." Zara na rufe baki ta ji cinyar kazar gabanta ta buga tsalle ta ce, "Ki daina mayar da mace, mace don ni, ki daina mai da ni mace don ni ba kaza ba ce, yanzu haka haƙina na zo karɓa, yau mu ɓarje amarci." Cinyar na gama magana ta fara fusgo zanin Zara, nan take Zara ta fara jan zanin ta suka fara kiciniya da cinyar kaza. Khalid na jin abin da Zara ta ce ya sake waigawa ya fusgo towel yana faɗin, "Wallahi ni ma ina cikin wani hali, Zara ki kawo min ɗauki." Daga bayansa ya ga an ɗauke towel ɗin an yi sama da shi aka ce, "Wallahi ka bani haɗin kai ko na kira ƙannena zakaru su sheme min kai, na haike maka yanzu yanzun nan." Khalid na jin haka ya rushe da kuka kamar ƙaramin yaro har da majina ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri ku sake ni, wallahi ni ba mijin kaza ba ne." Shiru ya ji ba amsa masa ba, don haka ya tsammanin ko an rabu da shi ne, wato ya ci gaba da fisga yana bugawa da ƙarfi kamar almara, sai ya ji ƙofa ta buɗe. Da sauri ya fice daga banɗakin lokacin ya samu cinyar kaza na kiciniyar shiga zanin Zara. Daga wurin da yake a tsaye ya yi kukan kura ya faɗa kan gadon da niyyar ya janye matarsa daga kaidin wannan abu. Sai ji ya yi an ɗauke shi an buga da ƙasa, sannan ya ji an ce, "Ka tashi ka sa kayanka ka tafi wani ɗakin ba wannan ba, kuma kar ka sake ka tafi ɗakin da babu ɗan adam a ciki. Idan so samu ne ka je ɗakin Walida ko za ta same ka." Khalid duk irin bugawar da ya yi bai sa buguwar da ya yi bai sa ya karaya ba. Ya ce, "Wai uban wa yake son shiga tsakanin ma'aurata a daren amarcinsu? Babu inda zani, kowaye matsoraci ne ya fito mu yi gaba da gaba da shi."
Khalid tun bai rufe baki ba ya ji an yi saman fanka da shi, ƙafafuwansa na jikin fanka, kansa yana ƙasa yana reto. Tsoro, azaba da wuya ya sa ya sako fitsari daga sama ba tare da ya sani ba. Zara na ganin an tasan malaka mijinta ta sa kuka tana faɗin, "Don Allah ku ƙyale shi, kar ku kashe min mijina." Zara ba ta rufe baki ba sai ji ta yi an turo ƙofar ɗakin an shigo. Khalid yana daga saman fanka idanunsa suka hango masa wata ƙatuwar kaza. Tsayi da girman kazar za su iya girman yaro mai shekara 4. Cikinsa ne ya fara kaɗawa, cikin rawar murya ya ce, "Wayyo Zara, kaza." Zara na shirin yin magana kazar da take tafe tikis-tikis ta ƙarfe zancen da cewa, "Haba mijin kaza, zuwa na yi ka daina, zuwa na yi da kaina ba aike ba, na tafi da kai maɓarja amarci. Ko na biyo ka saman ne angona?" Khalid ya fara saka hannuwa yana kare jikinsa ya ce, "Don Allah ki koma, ni wallahi ba mijinki ba ne." Khalid bai rufe baki ba kaza ta hau saman madubin Zara tana tafe tana wata irin girgiza, za ta ɗafe saman fanka. Zara na daga zaune cinyar kaza ta ce mata, "Zara, ki bani haɗin kai ko na yi kidnapping ɗinki." Khalid na ganin kaza ta tunkaro shi gadan-gadan ya sake ƙwalla ƙara yana faɗin, "Zara, kaza, wayyo za ta mun fyaɗe." Zara ita ma ta kanta take yi, don haka ta ce, "Khalid, zakara zai yi kidnapping ɗina." Kaza na hawa saman fanka ta yi tsalle ta maƙale hannun Khalid tana cewa, "Wayyo angona." Khalid na jin yadda kaza ta cafke hannunsa ya sake ware murya cikin tashin hankali ya ce, "Wayyo Allah, kaza za ta haike min." Kazar ta rangwaɗar da kai tana girgiza tozonta ta ce, "Angona, yau fa ranar farin ciki ne, ka taimaki kanka ka bani haɗin kai." Tana gama maganar ta miƙa bakinta wurin saitin fuskar Khalid ta ce, "Matso na sumbace ka masoyi." Khalid ya juyar da kansa gefe yana tofar da yawu. Kazar ta tashi sama fir kamar tsuntsuwa tana kaɗa fuka-fukanta, ba ta dira a ko'ina ba sai a kan tafin ƙafar Khalid da suke can saman fanka. Khalid na jin kaza a daidai ƙafarsa ya fashe da matsanancin kuka tare da faɗin, "Wayyo Allah, za ta mayar da ni zakara. Wayyo Zara, ki zo, za ta mayar da ni zakara." Kaza ta sa faratan ƙafarta ta shafo gwiwar ƙafar Khalid tana faɗin, "Me ya yi saura angona, da kai da zakara duk ɗaya ne a wajena." Zara na shirin yin magana ta ji cinyar kaza ta ce, "Amaryata, ki bani dama na tafi da ki ko kuma a neme ki a rasa." Zara na jin haka ita ma ta fashe da kuka don wannan karan ta kai makura, ta gama saddakarwa rayuwarta. Suna cikin wannan halin wayar Zara ta fara ringing. Ringtone ɗinta karatun Alƙur'ani ne. Yana fara ƙara kuwa suka nemi komai suka rasa, daga kaza har cinyar kaza da take ikirarin ita zakara ce. Khalid da yake maƙale a saman fanka sai ji kake pap ya faɗo kan gado. Tsumu-tsumu ya yi saboda yadda ya galabaita. Ya juyar da kansa ya kalli Zara, murya a shaƙe ya ce, "Zara, yau muna ganin rayuwa." Zara ta goge ƙwallon idonta ta ce, "Khalid, wallahi gari na wayewa zan bar maka gidanka. Kana gani cinyar kaza wannan ƙaramar halitta tana cewa za ta mun fyaɗe." Khalid ya shafa wajen da kaza ta taɓa ya ce, "Ki gode wa Allah kaza ba ta haike min ba. Kina ji fa, wai kaza ce za ta min fyaɗe." Zara ba ta kula shi ba ta ɗauki wayarta za ta bi kiran da aka yi mata daga can ƙofar ɗaki. Suka ji takun tafiya kwas-kwas. Da sauri Khalid ya wawuro zanin gado ya zagaya ta gefen Zara ya ce, "Zara, ki ɓoye ni, wallahi ta dawo, daga ji kaza ce, wallahi haike min za ta yi." Kafin Zara ta yi magana daga bakin ƙofa suka ji an ce, "Kun ci sa'a, amma babu komai, a juri zuwa rafi." Jikinsu ba ƙaramin sanyi ya sake yi ba. Khalid na son yin waya yana tsoron tashi daga wajen. Dabara ce ta faɗo wa Zara, ba shiri ta saka wayarta a airplane mode ta kunna karatun Alƙur'ani tun suna jin taku a bakin ƙofar har suka daina. A hankali Khalid ya janyo doguwar riga ya saka, sannan ya ɗauki wayarsa ya wuce wani ɗakin da aka ware don hutawarsu.
Yana shiga ya ciro wayarsa ya nemo wata lamba, sai da ya kira sau biyar aka ɗauka. Tun ba fara magana ba Khalid ya fara magana, bakinsa rawa yake. Magana yake yana cewa, "Mai turakar aljanu, akwai babban matsala fa. Yau da ran amarci na amma kaza da zakara sun hana ni walawa. Yanzu haka da ƙyar na sha, wai ni kaza za ta yi wa fyaɗe." Khalid bai rufe baki ba kukan Walida a ƙofar ɗakin su wani dogon tsaki ya jiyo. Wani dogon tsaki Khalid ya yi kamar zai yi kuka ya ce, "Mai turaka, don Allah ka yi wani abu, wallahi ina cikin damuwa." Daga can ɓangaren aka ba shi amsa da cewar, "Khalid, ka ji da yarinyar da take yin kuka, idan ka daidaita nutsuwarka sai mu yi magana." Khalid ya buɗe baki zai yi magana ƙit ya ji mai turaka aljanu ya katse. Khalid tsabar takaici bai san lokacin da ya fashe da kuka ba, yana tafe yana hawaye isa bakin ƙofar ya buɗe. Walida na ganin Khalid ta goge hawaye ta ce, "Uncle, na kasa bacci." Khalid bakin ciki ya sake kama shi a daƙile ya ce, "Mu ma ai ba mu ba." Walida ta fara shinshine-shinshine ta ce, "Uncle, ƙanshin zakara nake ji." Khalid ya fusgi hannun Walida cikin ɗakin ya ce, "Sai ki ci idan kin gan shi." Zara na hango Walida ta kashe karatun Alƙur'ani ta duro gabanta, fuskar ta haɗe ta ce, "Me hana ki bacci?" Ta yi kan gadon Zara take shingida tana lumshe ido ta ce, "Uncle, bacci zan yi." Zuciya ta ɗebi Zara ta kai wa Walida duka ta ce, "Ɗaga min gado ko na ci ubanki." Khalid ya zaburo a fusace ya ce, "Ke Zara, me haka?" Walida ta fice daga ɗakin tana kuka ta nufi sashen da Khalid ya fara kai ta. Da gudu Khalid ya rufa mata baya sai da ya je tsakiyar gidan ya ji alamar tashin wani abu a saman kanshi. Yana ɗago kai ya hangi kaza tana ɗaga fuka-fukai ta ce, "Yau babu mai hana ni yin abin da na niyya, ‘yan uwa ku kawo min ɗauki." Tana rufe baki sai ga tawagar kaji sun dira a kan Khalid. Masu danne hannuwa na yi, masu danne ƙafa na yi. Kazar ta fara rangwaɗa ta ce, "Bari na fara salon jan hankalinka don na burge angona." Rufe bakinta ke da wuya sai ga gashin jikinta na salewa. Khalid bai yi aune ba ya ganta a sulluɓe ba shiri ya ƙwalla ƙara yana faɗin, "Zara, ki zo, wallahi za ta yi min ta mayar da ni zakara." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da wannan gajeren labarin. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Muna godiya.